Bari in faɗa muku abubuwa biyar marasa amfani da mutane ke yi while ina ɗan jere-jere da juye-juyen abubuwan da aka ɗan sassiyo. Number one. Eh wallahi ni ma haka, haka dai, a ko ni ma wallahi. Ke dai wai ba daman a baki labari, ba daman wata ta zo ta ɗan faɗa miki, a'a gashi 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 gashi. Eh wallahi ke ma haka. Eh ai ke ma, ke dai kawai kar ya taɓa zamanwa you will never be left hanging ko? Ke kawai ko yaushe ya zamo iri ɗaya kike da kowa, komanki duk experience ɗin da wani ya taɓa experience ke ma kin taɓa experience, duk inda wani ya taɓa zuwa ke ma kin taɓa zuwa, duk abin da wani ya taɓa gani ke ma kin taɓa gani. Wani irin hali ne haka? Wani irin rayuwa ne haka? Duk yanda kake a duniyan nan fa, duk yanda kake, wallahi akwai wanda ya fi ka. In fact, ba ma fin ka kaɗai ba, ya dame ka ya shanye. So allow people to have their experiences. Ke ma be happy and proud of your own experiences. Ko da ma a ce wancan ɗin experiences ɗin su are better, amma oho, rayuwa ce, duniya ce, zai iya yiwuwa ke experiences ɗin naki a hakan wani gwara mishi nakin akan wani. Zai iya yiwuwa a yanda kike ɗin haka gwara miki, gwara wa wani naki ɗin akan na wani. So just be happy where you are, be happy yanda Allah ya yi ki da kuma inda Allah ya ajiye ki. Akwai albarka a ciki, akwai uniqueness a ciki, akwai awesomeness and amazingness a ciki. Ba komai ba ne zaki zauna ki ta wai ke lalle lalle iri ɗaya ne da kowa, ko kuma eh ke ma ai haka. So annoying wannan halin. Wallahi zaki ga zaki ta losing friends so fast saboda ba wanda yake son irin wannan ƙawar, ba wanda yake son irin wannan abu. Ke wai dai lalle ke ma haka, ke ma, yeah, it's very annoying, da Allah ku bari. Ah, madaran ne yake zuba fa, ba ni nake zubarwa ba. Next one, number two. Iya yi, kauɗi da shegantaka a social media. Bari in gaya miki wani abu. Kin ga yanda yaro mai iya yi, yaro mai kauɗi, yaro mai wani me zan ce rawan kai ɗin nan, kowa haushin wannan yaron yake ji, ya dinga cewa da Allah ina ma da iyayen shi, especially ma mahaifiyar shi ko mamanta, ta mata tarbiyya yanda ya kamata. Ta zauna tana yi wa mutane iya yi, sai ki ji gaba ɗaya yaron nan ya fita a ranki ko yarinyar nan ko. To haka fa ke ma in kin zo kina wannan iya yi a social media ɗin. Eh, za ki ɗan samu likes, eh za ki ɗan samu comments, amma just kawai ana miki me ake, me zan ce miki, ana miki shigo shigo ba zurfi ne. Sai da kika je kika yi wata uwar kauɗin tukuna, wallahi nan ne za ki gane ashe baki da wayo. Ashe duk mutanen nan ba masoyanki ba ne, kawai dai suna nan suna kallon ki, suna jira ranar da za ki je ki faɗa rami ne. Kuma da gaske yawanci kukan je ku faɗa rami. Yanda abu ya wasu in suna yi, kiga an yi ca akan mutum ba a son shi, ko kuma kiga mutum gaba ɗaya ya fara baƙin jini saboda yanda mutane basa son wannan halayen. To haka kuma musamman wannan yanda na ce kauɗi da rawan kai da wani iya yin nan da kinibibi. Ko waye yake wannan halin, wallahi ba a son shi. Ba halaye ba ne masu kyau, ba hali ba ne wanda za ka ji, a wannan mutum mai shegen kauɗin bari in je in zauna da shi. Kai, wannan tana da kinibibi, ina son ta. Kai, wancan ta fiye kaɗaɗi. Gaskiya ya kamata in je in yi ƙawance da ita. Nobody is thinking that. Ko mazan ma ko samarin ma, wallahi wanda za su zo su biyo ki wai saboda sun ga kina kauɗi, saboda sun ga kina wannan rawan kan, wallahi ba son ki suke tsakanin da Allah ba. Suna da tunanin tun da maybe haka kike da kauɗi, maybe ko dai za su ɗan samu dai wani abun da suke ɗan nema a wurin ki hakan nan saboda wannan kauɗin naki. Wallahi let me tell you that wannan duka ba hali ba ne mai kyau. But let me just even tell you something. Nan da shekara ba da 2, 3, 5 years in hankali ya ɗan shige ki, kika dawo kika ga videos ɗin da kike posting, kika dawo kika ga abubuwan da kika, wallahi ke kanki kina kallo kina cringing, kina kallo kina jin haushi saboda kin san abin da kika yi was just so silly, was just so stupid, was just so uncalled for. Saboda haka dan Allah mu bari, ki dinga yawan yi kina tunani, kina tambayan kanki, inda yaro ne ko yarinya suke wannan abin da nake a social media ɗin, would I like them? Would I want to befriend them? Would I want to be around them? In duka answers ɗin no ne, to ke ma haka. No, da Allah ku daina wannan kauɗin, wallahi it's not funny, ba kyan gani, kayan haushi, kayan takaici. Ku daina don Allah. Na uku, in kina son wani abu ko kuma kina ƙaunar wani abu ko something means a lot to you, to ja bakin ki ki shiru a kai, kar ki faɗa wa kowa. Don't talk to anybody about wannan abu. Me yasa? Saboda yanda kike son abun nan, akwai dubu wanda suke son irin shi, suke son irin shi. Yanda kike ji da abun nan, akwai dubu wanda suke ina ma da za su samu abun nan, ido a rufe suke nema. To bari a ce ke mai shi, ke kina da shi, kuma kin zo kina baza duniya cewa ga kinan kina da kaza? A'a, wallahi kar ma ki fara. Kai ya wani ma in ya tashi cutan ka, ai zai nemi abin da ya fi soyuwa a gare ka ne ya ce bari ya cuce ka ta wannan hanyar, ko ba haka ba?
Saboda that's the fastest way da zaki losing abun nan, kuma sometimes ma that's the fastest way da albarkan abun zai fita daga jikin shi, saboda mun riga mun sani ko a addini ma idanuwa in sun yi yawa akan abu is never a good thing. Ba alheri bane ke taɓa fitowa daga cikin irin waɗannan abubuwan. Saboda haka muyi hattara, muyi hankali. Number four, mind your business zan ce. That could be the best thing that happens to you. Minding your business ba? Ki daina yawan sa ido akan al'amuran mutane, da sa kunne, da sa hanci, da sa baki duka dai. Ki daina saboda ba lada bane, ba aikin lada bane ma, sai dai aikin zunubi. Kuma baki san irin tarin zunubin da za ki samu a wurin Allah ba, tunda yawanci ai ba wai mutum ɗaya kawai za ka sawa ido ba, mutane da yawa kake sawa ido. Ka sa ido akan rayuwar wannan, ka sa kunne akan auren wancan, ka sa hanci akan business ɗin wannan, ka sa kanka ma gaba ɗaya akan family su wane. Musamman maybe akwai wani uncle mai kuɗi ko wani abu dai, ka bi ka sa ido, ka bi ka sa rai akan wannan uncle ɗin, akan lallai lallai sai ya zo ya ɗauki nauyin rayuwanku or something. Let's not just go into that ma, amma dai mind your business kawai, ki kula da abin da yake gaban ki, kula da ke sabgogin rayuwanki. Wallahi za ki ga the more attention, the more time kika sa into naki rayuwan, inganta rayuwanki, making your life, your quality of life better, making yourself better, making yourself a better version of yourself. Wallahi za ki ga the returns. Kai, alhamdulillah, kawai gwara shi so 250,000 akan ki je ki dinga sa ido akan rayuwar wasu. So what? Kowa ba wanda bai da problems a cikin mu a rayuwar shi. Babu wanda bai da sirrikan da ba zai taɓa so a ce sun fita duniya kowa ya ji ba. So allow people their privacy, allow people to live their lives and live your own. Live and let live. Yawwa. Finally, number five, ƙarya. Ƙarya na fa bayi da amfani in any way, shape or form. 'Yan Kaduna, how far? Dan an ce wai ku ne sarakunan ƙarya. Wallahi ƙarya bayi da amfani in any way, shape or form. The more kika ƙara ɗaura wa kanki ƙarya, the more kake biye wa ƙarya, the more za ka yi ta tura kanka a cikin rami. Ramin da ba za ka iya fitowa lafiya daga wannan ramin unscathed ba. Kuma in har kuka kuskura kuka bar wannan ƙaryan wai har ya shige ku, ya zama part and parcel of you, ya zama habit, ai fa kullum sai dai ƙara gaba gaba zai yi ta yi. Ƙara gaba gaba zai ta yi har ya zo ya zama kawai ka cika ko kuma kin cika bona fide maƙaryaci ko maƙaryaciya. Ba ma wanda ma yake yarda da anything that comes out of your mouth. To imagine how frustrating would that be? Kuma would that even be fair? A ce kawai kai rayuwanka gaba ɗaya nobody believes you. Kawai komai ka faɗa za a dinga second guessing, ana irin wannan waye raina wa wayo, waye raina wa hankali. Wannan ne zai zo ya dinga gaya mana magana mu yadda. Kuma fa will follow you har ka kai 40, 50, 60, har ka zama kaka, har ki zama kakar kaka ma. Wallahi still wannan same kallon raini da ake miki na tun kina yarinya a matsayin ki na maƙaryaciya na ko tun kana samari a matsayin ka na maƙaryaci, har lokacin zai bi ka. To imagine a ce ka tsufa tsofai tsofai amma ba wanda yake girmama ka. Ah, to fiya kuwa wo. Allah ya shirye mu ya ganar da mu, amin. If you like this video, leave a like mana. Thank you so much for watching and feel free to watch another one. Subscribe!